Kullum ina faɗa yana cewa akwai abubuwa guda uku da masu karantawa sai sun yi balas. Tarkizi akan bayani ɗaya ɓangare ba tare da ɗaya ba, shi yasa ɗaya sai ya wofuntar da ɗaya. Rashin bayani akan yin balas wajen haƙƙi tsakanin ɗa da uba, yayin da malamai ya zamanto 95 duk bayanin da za su yi sai dai su bayani akan haƙƙoƙin da ya zama wajibi 'ya'ya su kiyaye akan iyayensu, ba a yi balance ba wajen bayanin cewa su ma iyayen 'ya'yan fa da suka kawo duniya suna da haƙƙinsu. Wannan ya sa 'ya'ya da yawa suka tozarta. Don wallahi akwai iyayen da suke da mentalitin da ba su ɗauka wa in kana ɗa suka kawo ka duniya kana da kowane irin haƙƙi a kansu ba. Shi yasa kawai abin da suka sani shine mutum ya jima'i, ya ji daɗi, ya zuba wa mace mani, ya kawo ka duniya, ya sake ka, kai ka nemi yadda za ka yi. Bayan ku hatta wajen sharaɗin cancantar iyaye ɗaye musu addu'a, Allah sai da ya allaka shi cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka sha wahala gurin yi min tarbiyya ina yaro ɗan ƙarami. To rashin yin wannan balas ɗin yasa da yawa daga cikin iyaye sai mutum ya haifi ɗa, sai ya saki ɗan, ya ƙi ɗaukar nauyinsa, kuma yana jiran ɗan ya je ya gini ya dawo ya zo ya gina shi. Alhali ko inda za a tsaya alƙiyama gaban Allah, ga ɗa ga uba akan haƙoƙi, da yawan iyaye ba su san cewa ba Allah sai ya fara tambayar iyaye akan haƙƙin ɗansu kafin ya tambayi ɗan akan haƙƙin iyayen. Wanda na sha magana na ce dole malamai su dawo su ci gaba da bayani akan wannan dan ai balas.